ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta Juma'a 17 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 6 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda haɗa fiskokinmu a wannan masallaci, muna roƙonsa da mu da masu kallonmu da masu sauraronmu, muna roƙonsa ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdausi. Muna roƙonsa ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a cikin Suratul A'rafi aya ta 33. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 34 a faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa likulli ummatin ajal. Bismillah, mai darasu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa bayan Bismillahir rahmanir rahim, wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa likulli ummatin ajal, ga kowace al'umma tana da lokaci, tana da iyaka. Fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin su yayi, iyakan su yazo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu ko da sa'a ɗaya ba, wala yastaqdimuna, kuma ba za a gaggauto musu ko da sa'a ɗaya ba. A nan idan ba ku manta ba, a baya mun karanta ayoyi wanda Allah subhanahu wata'ala yake halatta wa mutane ƙawa, yin kwalliya da gyara gida da Dukkan gode wa ni'ima da Allah subhanahu wata'ala yi wa bayi. Wanda mun yi bayani irin wuraren da ya kamata a yi kwalliya da kuma irin wuraren da me bai dace a yi kwalliya ba. To gaba ɗaya da wanda ya yi kwalliya da wanda bai yi kwalliya ba, to wali kulli ummatin ajal. Kowace al'umma tana da me? Tana da iyaka, tana da lokaci wanda aka sa mata. Malaman tafsiri suka ce wali kulli ummatin ajal tana da ma'ana guda biyu. Ko dai ana magana ne akan kafirai, ma'ana kafirai wanda suke shirka, waɗanda suke ƙaryata annabawa, to suna da lokaci wanda Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su. Za ka yi al'umma da yawa sun zo sun yi ta kafirci, amma kuma Allah subhanahu wata'ala wannan iyaka da ya sa musu, to bai gaggauta wannan iyakan ba, wai saboda me? Saboda kafircinsu. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala bai jinkirta musu ba lokacin da azaba ta zo, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tashi kama su. Yanzu kaga Fir'auna ya kashe mutane, yayi shirka, yayi kafirci, yayi ta'addanci, amma kuma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara cewa wannan lokacin ne za a halakar da Fir'auna, to Allah subhanahu wata'ala bai jawo abun ba. Sannan kuma lokacin da ya zo, Allah subhanahu wata'ala bai jinkirta masa ba. A inda aka ce za a halaka Fir'auna, to a wannan wurin ne kuma Allah subhanahu wata'ala inda ya tsara zai halaka shi, a nan Allah subhanahu wata'ala ya halaka shi. Shine kaga wali kulli ummatin ajal kenan. Waɗansu malamai suka ce li kulli ummatin ajal, ga kowane ɗaiɗaikunmu yana da ajalinsa, yana da lokacinsa. Ma'ana abin da aka rubuta masa na arziki sai ya cinye, bikatibi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Abin da aka rubuta wa mutum na ajalinsa ba zai mutu ba sai lokacinsa yayi. Mutum ba zai mutu ba sai ya cinye arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta masa. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, yake cewa mala'ika Jibrilu ya yi mun wahayi a zuciyata cewa babu wata rai da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, har sai ta cinye arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mata a duniya, sannan kuma sai lokacin yayi. Ba za a rage masa ko da sakan ɗaya ba, sannan kuma ba za a ƙara masa mai ko da sakan ɗaya ba. Kuma arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa mutum zai ci, to sai ya cinye mai wannan arzikin. Abinci loma ɗaya da aka rubuta wa mutum zai ci a rayuwarsa na duniya, to wallahi sai ya cinye wannan lomar a ɗauki rayuwarsa. Idan wannan lomar tana China ne, to sai ya je China ya ci wannan lomar, ko kuma wannan lomar sai wani ya to masa da shi ya ci kafin me a ɗauki rayuwarsa. Ruwa wannan ruwa, idan Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa mutum wannan ruwan sai ya sha, Wallahi ba zai mutu ba me sai ya sha wannan ruwan. Yasa za ga wani zaka ji an ce ai ƙarshen rayuwarsa ruwa kaza ya sha. Wani yana cikin cin abinci zai ci loma 5, amma a na shidan sai ya ƙware sai ya mutu. Saboda wannan na shidan ba rabonsa ba ne, ba arzikinsa ba ne, arzikin wani ne. Shine bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Sannan dukkan wani aiki da zai yi a duniya sai ya yi shi. Shine wali kulli ummatin ajal. Lafazin umma, waɗansu malamai suka ce ta zo a Alƙur'ani wurin sau 47, kuma ta zo da wani irin wato siga. Wani lokaci huwa alladhi ba'atha fil ummiyina qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a alladhi lahu mulku samawati wal ard fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil, sai ce me, ummi. Amma lafazin umma a cikin Alƙur'ani tana zuwa ne da ma'ana kusan guda 6. Na farko tana zuwa da ma'ana aqida, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan. Kaga annabawan da aka dinga irgowa a cikin suratul anbiya, wanda babu lokacin da za mu irgo su, suna da yawa. Da ƙarshe sai Allah ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Galiban tana zuwa da ma'anan jama'a cikin mutane, kamar da Allah yake cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kaga wannan wata al'umma ce wadda ta gabace mu, ta riga da ta yi irin aikinta. Sannan wani lokaci kaman a inda yake cewa wal takum minkum umma, wani lokaci yana zuwa da ma'anar ash-shari'a, at-tariqa, al-manhaj, ya zamto hanya na mutane, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake hakaito bayanin waɗansu suna cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin. Kaga suna cewa mu muna kan abin da iyayenmu suke na ma'ana muna kan hanyar da iyayenmu suke kai. Kaga ba za ka zo ka ce muna, ba za ka ce umma wannan fasara, ba za ka ce jama'a ba, ma'ana hanyar da me da suke kai. Sannan na uku shine al-muqtada bihi fi kulli shay, shine mutumin da ake koyi da shi na kowane irin ɓangare, ma'ana jagoran mutane wanda suke koyi da shi ana kiransa da suna mai umma. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Kaga Annabi Ibrahim umma ne, ma'ana jagora ne wanda mutane suke koyi da shi. Sannan nan huɗu yana zuwa da alfatratu minaz zaman, ma'ana wani lokaci, ma'ana ɗauki wani dogon lokaci, kamar yadda kissar Annabi Yusuf ya zo, waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Kaga bayan Annabi Yusuf alayhi salam, waɗannan mutanen ya fassara musu mafarkinsu, ya ce uzkurni inda rabbika fa ansahu shaytanu dhikra rabbi. Inda ya ce idan ka je wurin mai gidanka ka ambace sunana ka bashi labari na, amma fa ansahu shaytan, sai shaytan ya manta da shi. To kaga daga ƙarshe waddakara ba'da ummatin, kaga lokacin da ya tuna, kaga ba'da ummatin bayan wani lokaci kenan. Kaga ba za ka ce ba'da ummatin bayan wasu al'umma sai ya sani ba. To kaga al'umma tana zuwa da me, da ma'ana da yawa. Sannan a umma tana zuwa da me, ma'anan al-khalq, shine halitta. Da Allah subhanahu wata'ala ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin Yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Kaga ba wani dabba a bayan ƙasa, mutum ne, kowace irin dabba, wala ta'irin, da kuma tsuntsaye, tsuntsu da yake tafiya da fuka-fikinsa. Sai Allah ya ce illa umamun amsalukum. Kaga me in ka ce umamun amsalukum, umamun anan idan ka ce ai akwai waɗansu jama'a irin, a'a, akwai waɗansu halittu irin me, irin wa'ancan. Sannan yana zuwa da me? Yana zuwa da waɗansu al'ummu da aka keɓance su. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransu umma. Allah yana cewa kuntum khayra ummatin, sai ce mai ukhrijat lin-nas. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne al'umma wanda muka fi kowace al'umma alkhairi. Saboda me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sannan yana zuwa da ma'anan kuffar, waɗansu kafirai. Kadhalika arsalna fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Kaga waɗansu al'umma ne kafirai, su ma sai aka kira su ne da umma. Waɗannan su ne a ma'ana na lafazi ko na kalmar umma wanda suke zuwa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah subhanahu wata'ala na cewa idan ajalin su ya zo, to la yastakhiruna sa'atan, ba a jinkirta musu ko da sa'a ɗaya ne, sannan kuma ba a jinkirtawa ko da minti ɗaya ne, sannan kuma ba a gabatar da shi. Ma'ana idan mutum kwanansa ya ƙare, to shi kenan fa babu wata kuma dabara. Shi yasa ai akwai tarihin Annabi Suleiman, wanda wani mutum suna zaune da Annabi Suleiman, sai kawai sai ga mala'ikan ɗaukar rai ya zo shi. Shi wannan mutumin sai ga ana ta yana ta kallon shi, yana ta mamaki, sai ya kalli mutumin, sai ya kalli mutumin. To shi wannan mutumin sai ya ce yana so a kai shi wuri kaza. Aka ɗauke shi aka kai shi gari kaza. Sai mala'ikan yake mamaki, yake cewa wannan mutumin fa an ce in je in ɗauke shi ne, ɗauki ransa ne a wuri kaza lokaci kaza, daga nan fa wurinsa zan wuce. To amma kuma gashi kuma yanzu shi kuma ya ce me a kai shi wannan wurin. Mala'ika yana mamaki, an ce je ɗauki ransa a wuri mai nisa, shi kuma ya zo ya gan shi a nan wurin. Shi kuma wannan mutum tafiya yaushe zai je wannan wurin? Tunda Allah ya kaddara sai ya je wurin, to wallahi sai ya je wurin. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wata rai wanda san ina ne za ta mutu. Allah ka sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce na'am.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan annabi Adam, in ma ya'tiyannakum rusulun minkum, idan manzanni suka zo daga cikinku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyina, famanittaqa, duk wanda yayi taqawa, wa aslaha, ya kuma kyautata aiki, fala khawfun alaihim, wannan babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma babu bakin ciki a tattare da su. Anan Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya bani Adama, ya ku ‘'ya'yan annabi Adam. Sai zamto ana magana ne da al'umma gaba ɗaya, ko kuma ya zamto ana magana ne da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce in ma ya'tiyannakum, in ma ya'tiyannakum, asali in inna ash-shartiyya ne, in sai kuma me, sai kuma ma. Amma da aka tayi sai aka ce in ma ya'tiyannakum. Daga nan akwai hukunce-hukunce guda biyu. Na farko akwai hukunci na tajwidi na karatun Alƙur'ani. Na biyu akwai hukunci na lugha na nahwu. Hukunci na farko na tajwidi, wannan hukuncin imma ana kiran shi da suna idghamu kamil ko kuma idgham da gairi gunna. Ma'ana wannan nunun din an shigar da shi ne cikin me mimun, sai aka ce imma, ba a ce in ma ba. Saboda duk inda ka samu nunun ɗaurarre idan kana karanta Alƙur'ani ko ka samu tanwin, to sai abin da ya zo gaban shi sai zamto yana daga cikin harfofi guda shida, ana kiransu yarmuluna. To wannan sunan hukuncin sunan shi idgham. Amma idgham ɗin ya kasu kashi biyu. Akwai idgham bi gunna, akwai kuma idgham da gairi gunna. Akwai shigarwa wanda ake za a yi gunna, akwai kuma shigarwa wanda ake ba a yin me, ba a yin gunna. To shigarwa wanda ake yi da gunna kamar wannan su ake kira su kuma ana kiransu yanmu. Harfofi ne guda huɗu, ya'un, nunun, mimun, wawun. Idan suka zo bayan nunun ɗaurarre to za a yi me, za a yi gunna. To shine a wannan wurin aka ce me imma. Amma idan ya zamto kuma ra'un ne ko lamun ya zo bayan a nunun, to shi kuma ana kiran shi idgham bi ghairi gunna ko kuma idgham kamil. To kaga nan wurin hukuncin idgham kenan. Shi yasa yanzu za a ce ya bani adama, sai a ce imma, sai an ɗan yi gunna a wurin. Wannan shine a taƙaice a hukuncin abin da ya shafi tajawidi. Amma abin da ya shafi nahwu, kaga Allah subhanahu wataala ce in ma, ma'ana in in nan in ne ash-shartiyya. Abin da ya zo bayan sa shine fi'lul mudari'i, shine ya'ti. Amma saboda in in nan sai a ce ya'ti, sai ya zamto majzum. To ma in nan kuma ma ce azza'ida, amma kuma tana ƙarfafa wato fi'ilul mudari'in ne. In ma, to a ka'ida ta larabci idan ma in nan ta zo tsakanin in da kuma fi'ilul mudari ya'ti, to sai a sa masa nunu tawkid, sai a ƙarfafa zancen, sai a ce in ma ya'tiyan lakum. Wannan kuma in ka shiga Alƙur'ani kusan duk inda in ya zo da ma azza'ida, to za ga yana ɗaukar mai nunu tawkid. Allah subhanahu wata'ala yana cewa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhum, kaga yablughanna. Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Sannan kuma ya sake cewa wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbid ilaihim ala sawa. Kaga duka nunin tawkid ya zo. A cikin suratul a'rafi ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'id billah, sai ya ce me innahu sami'un alim. A cikin suratul fussilat kuma ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'id billah, sai ya ce innahu huwas sami'ul alim. A cikin suratul fussilat sai ya kara da huwa, a cikin a'rafi kuma sai ya cire me huwa. Abin da yake cewa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun, kaga irin wayannan abubuwan duka a cikin Alqur'ani mai girma suna zuwa ne irin da irin wannan lafazin da muka faɗa. Idan ka duba Alqur'ani duk za ga A haka suke zuwa. Ina muke ne? In ma ya'tiyannakum rusulun minkum, ko? Sai ce minkum. Kaga manzanni suna zuwa daga me? Daga cikinku. Shi yasa aka ce minkum. Ma'ana waɗannan manzannin suna zuwa ne daga cikinku ku mutane. Ba aiko muku manzanni cikin me? Cikin mala'iku ba. Kamar da suke cewa a ba'atha Allahu basharar rasula, dan Allah zai aiko mana, sai ya aiko mana manzo mutum. Me yasa zai aiko mana manzo mutum? To Allah sai yake cewa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim malakar rasula. To kaga da a ce mala'iku ne a bayan ƙasa su ma suke tafiya yadda kuke tafiya, to da in Allah ya tashi aiko manzo, to sai ya aiko mala'ika, sai zamto mala'ika yayi magana da me? Da mala'ika. Ɗan adam yayi magana da me? Ɗan adam. To idan aka aiko mala'ika wurin mutane, to ta yaya za a yi mutane su fahimci saƙon mala'ika? Yanzu mun san yaren mala'ika ne? Ba mu san da me mala'ika yake magana ba. Idan kuma aka aiko wa mutane mala'ika, to me zai faru? Shine annabawa ana turo su wurin mutane. Waɗannan mutanen wasu suna ƙaryata su, wasu ma har suna jifan annabawa. To yanzu mala'ika idan annabi zai tsaya a jife shi ya muku addu'a Allah ya shirye ku, to mala'ika in kuka jife shi ai magana ya ƙare. Shi yasa a wani wuri Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amru. Inda Allah subhanahu wataala zai saukar da mala'ika, to ai shikenan kuma qudiya al-amru, magana ya riga da me? Ya riga da ya ƙare. Ai mala'ika kan duk ran da ka gan shi to shikenan kuma kwanan mutum ya ƙare. To sai zamto ana aikowa ne cikin ku. Shine ya bani adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. Su waɗannan manzanni suna karanta muku ayoyina. Waɗansu irin ayoyi? Shine suna karanta wato littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu. Annabi Musa yana karanta wa mutane at-Taura, Annabi Isa yana karanta wa mutane Injila, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana karanta wa mutane Alqur'ani. Allah subhanahu wataala sai ce famanittaqa, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya bi umarnin Allah, ya hannu da hani da Allah ya yi masa, wa aslaha, sannan kuma ya kyautata aiki. Abinda zaka ji ana cewa innal ladhina amanu, sai a ce wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani sai kuma suka aikata aiki mai na ƙwarai. A shagun ana son abu guda biyu ne, ya zamto mutane sun yi imani da Allah, sannan na biyu ya zamto me sun aikata a aiki na ƙwarai. Allah ya ce waɗanda suka yi waɗannan abubuwa guda biyun, fala khawfun alaihim, su waɗannan mutanen babu jin tsoro tattare da su, wala hum yahzanuna, kuma babu baƙin ciki tare da su. Ma'ana ranar mutuwansu su ba sa tsoro, ba sa tsoron abin da za su je su haɗu da shi ranar tashin alƙiyama, saboda me? Sun aikata aiki na ƙwarai, sannan kuma sun yi imani da Allah subhanahu wataala. Ma'ana mummuni baya jin tsoron haɗuwansa da Allah. Annabawa ba sa tsoron haɗuwansu da Allah, waliyan Allah ba sa tsoron haɗuwansu da Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shine innal ladhina qalu Rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Allah ka samu cikin su. Sai Allah ya ce mai na'am.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da cewa wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai game da ayoyinmu, ula'ika ashabun nari. Allah ya ce su waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, su za su dawwama a cikin wannan wutar. Allah ka kare mu. Allah subhanahu wata'ala yana ba da labari cewa waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, suka ƙaryata ƙur'ani, suka ƙaryata manzanni, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai. Imamul Baghawi a cikin tafsirin shi yake cewa an kira girman kai istikbar saboda me? Saboda duk wanda ya ƙaryata ayoyin Allah ko kuma ya kafirce wa Allah daga cikinku, to wannan mutumin duk wanda ya yi wannan to ya zamto me? Ya zamto mai girman kai. Ma'ana duk wanda yake ƙaryata ayoyin Allah kuma yake kafirce wa Allah, to ai ba wanda ya kai wannan girman kai. Saboda ai mun karanta cewa girman kai shine ƙin gaskiya. To akwai wani ƙin gaskiya kuma da ya wuce mutum ya ƙi imani da Allah? Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Idan an ce musu su ce la ilaha illallah, sai su dinga me? Sai su dinga girman kai. To kaga ashe babu wani girman kai da ya wuce mutum ya ƙi yarda da addinin musulunci. To shine a nan wurin yake cewa a duk wanda yake ƙaryata ayoyi ko kuma yake kafircewa Allah, to wannan mutum za a kira shi mai girman kai. Sai Allah ya ce na'am.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce ulaika ashabun nari, su waɗannan mutane su ne ma'abota wuta, hum fiha khaliduna, za su dawwama a cikin me? A cikin wannan wutar har abada, ba za su taɓa me? Ba su taɓa fita ba. Allah ta'ala ka kare mu. Sai Allah ya ce na'am.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayatihi. Wane ne yafi zalunci sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah, aw kadzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyinsa? Ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitabi. Wato waɗannan yanaluhum nasibuhum min alkitabi, abin da aka rubuta musu na rabonsu na daga littafi, yanaluhum zai same su. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, Har lokacin da manzanninmu suka zo musu, yatawaffawnahum, suka zo ɗaukar rayukansu, qalu, sai su ce da su, aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina wanda kuka kasance kuna bauta musu kuma bayan Allah, ina suke? Qalu dallu anna, sai su ce ai sun bata mana. Wa shaidu ala anfusihim annahum kanu kafirina. Allah ce sai su shaida akan kawunansu annahum kanu kafirina, su sun kasance kafirai. Anan Allah subhanahu wata'ala yana cewa faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati. Wane ne yafi girman zalunci kamar da ya kirkiri wato ƙarya ya jingina wa Allah? Ma'ana a nan wurin ana magana akan irin waɗanda suke haɗa Allah da wani wurin bauta, ko su ce Allah uku ne, ko kuma su ce Allah yana da ɗa, ko kuma su samu waɗansu mutane suna bauta musu waɗanda ba Allah ba. Ya ce aukar zaba bi ayatihi, ko kuma suke ƙaryata ayoyin Allah, su ƙaryata littafin Allah, ko kuma su ƙaryata mu'ujizozi waɗanda manzanni suka zo da shi, irin su sandan Annabi Musa da waɗansu mu'ujizozi wanda me kowane manzo yake zuwa da shi. Sai aka ce ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Su waɗannan abin da aka rubuta musu a littafi, wato rabon da aka rubuta musu a littafi, yanaluhum, sai ya same su. Shine malaman tafsiri suka yi fassara guda biyu. Waɗansu malaman suka ce abin da aka rubuta musu a cikin littafi shine littafin Alkur'ani, shine suka ce zai zamto wujuhun muswadda, wato fiskarsu za su yi baƙi ƙirin ranan tashin alkiyama. Ma'ana ranan tashin alkiyama fiskar waɗannan mutanen da suka ƙaryata littafin Allah, suka ƙaryata manzanni, to ranar tashin alkiyama kana ganin su zaka gane su. Ta yaya zaka gane su? Shine zaka gan su da alama fiskan su me yayi baki kirin. Wanda Allah yake cewa wujuhun muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Ina ga farkon ayan wa yawmal qiyamati ko taral ladina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Ran tashin alkiyama zaka ga wato kafirai, za ga fiskan su yayi me yayi baki kirin. Allah ka kare mu. Waɗansu malaman kuma suka ce yanaluhum nasibu minal kitab, abinda aka rubuta musu a littafi shine me? Shine katibi rizqihi wa amalihi, shine abinda aka rubuta musu a lauhul mahfuz, cewa ga shekarun da za su yi a duniya, ga irin arzikin da za su samu a duniya, ga irin me jin daɗin da za su yi me a duniya. To suna cikin wannan jin daɗin, to a lokacin kuma rusuluna sai su zo, ma'ana manzanni anan su ne mala'iku. To kaga anan ana nuna cewa ashe a cikin duniya za su ji daɗi. To amma wani irin jin daɗi ne? Shine jin daɗi ne ɗan kaɗan. Kamar yadda Allah yake cewa innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihuna. Lalle waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya suke jingina wa Allah, la yuflihuna, ba za su taɓa samun mai rabauta ba. Amma sai ce mata'un fid dunya, suna da wani ɗan jin daɗi a duniya. Thumma ilaina marji'uhum thumma nudhiquhum al'azaba shadida bima kanu yakfurun. A wani wuri yace wa man kafara fala yahzunka kufru ilaina marji'uhum fa nunabbihum bima amilu, ko sai ce inna Allaha alimun bi dhati sudur, sai ce numatti'uhum qalilan Thumma nattaruhum ila azabin ghalid. Kaga duk anan wurin ana maganan cewa me za su ji daɗi, amma jin daɗin me kaɗan ne. Kamar da Annabi Ibrahim yake cewa, iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai ce qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma attaruhu ila azabin nar. Kaga bayan Annabi Ibrahim yake cewa azurta a masu imani da Allah, sai Allah ya ce har ma waɗanda ba su yi imani da Allah in ba, amma sai ya ce me zan ji yadda su ne me qalilan, ɗan kaɗan. Kaga kenan duk daɗin da mutum zai ji a duniya, idan ka haɗa shi da lahira, wannan jin daɗin kaɗan ne. Yana da wahala ka ce ga wani mutum ɗaya wanda ya ji daɗi a duniya tun daga haihuwarsa har zuwa mutuwansa, in ka ba shi shekara 100, a ce ya shekara 100 a duniya, sai a ce shi tun daga haihuwansa kawai daɗi yake ji har zuwa mutuwansa, za a samu wannan mutum? Ai dama duniya kuma akwai wahala a cikinta. To idan ya ji daɗin, ya ji daɗin, ya ji daɗin, lokacin da ya tsufa ya kai shekara 90, 100, to lokacin zai ji mai baya jin daɗin ma duniyar. Abin da yake ci ba daɗi, gadon da yake kwanciya ba daɗi, wataƙila ma ya fi so ya kwanta a ƙasa. To saboda ka ga numatti'um qalilan kenan, za mu je da su daɗi ne amma me, amma kaɗan. Za mu ƙara gane cewa kaɗan ne jin daɗin duniya. Shine yanzu ka ɗauki duk duniya, ka ɗauki wani mutum ne misali yake da gidan da ya fi na kowa girma a duniya. Misali kai ka ɗauko ka yi tunani, to wannan mutumin idan ya zo bacci, ɗakunan da suke gidan gaba ɗaya, idan ɗakuna ne misali guda 100, to a cikin ɗakunan na guda nawa zai kwana? A cikin guda ɗaya zai kwana. A cikin guda ɗayan ma a gado ɗaya, kuma a gadon ma wani ɓangaren da zai yi bacci ɓangare ne ɗan kaɗan, bai sai kwanta a gaba ɗaya mai gadon katifan ba. Sannan idan zai yi bacci filo ɗaya ne, ba zai iya bacci da filo guda 5 ba. To idan mota ne ko jirgi ne yake da shi, mutumin da yake da jirgi dole dai a wurin zama guda ɗaya zai zauna, ko dai ya zauna ko kuma ya kwanta, amma bai isa ya amfana da jirgin gaba ɗaya lokaci ɗaya ba. Idan mota ce, duk girman motar mutum, duk tsadan motarka, a wuri ɗaya dai za ka zauna a cikin motar, ko dai ka zauna a gaba ko kuma ka zauna a baya. Idan ka zauna a bayan ma baka isa ka zauna gaba ɗaya bayan ba. An fahimta? Sannan idan abinci ne, la'alla duk cin mutum ne bai wuce ya ci plate 3 ba, ko? Na san dai ba kowa zai iya cin plate 3 ba. Kila za a kawo abincin gashi nan za a sha ruwa, za a ga mai hali an tara masa wancan, an tara masa wancan, an tara masa wancan, amma ɗan abin da zai ji daɗi a ciki ɗan kaɗan ne, sauran fa sai dai wasu su ci. To kaga ashe rayuwar duniya jin daɗin da ake yi ɗan kaɗan ne idan ka haɗa shi da na lahira wadda mai babu rana har abada ne ake jin daɗi. Sannan a lahira duk abin da mutum yake so zai iya ci. A lahira cikin ba zai ji ya cika ba, ballantana ya ce zai ji banɗaki, babu shi, akramakumullah. To kaga ashe idan ka haɗa jin daɗin duniya da na lahira ba za su taɓa zama me, ba su taɓa zama a daidai ba. Shine ce ula'ika lahum nasibun, ko? Ina ne muke karanta?
Ulaika yanaluhum nasibuhum min
Ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitabi, ko? To kaga wannan abin shine a fasara. In ka ɗauki wancan fasaran zai baka ma'ana, idan ka ɗauki wannan fasaran duka za su me, za su a ba da ma'ana. Sai ce hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum.
Har lokacin da manzanninmu suka zo ɗaukar ransa, zai ta jin daɗi har zuwa lokacin da me mala'iku za su zo su ɗauki me za su ɗauki wato a ran shi. Ƙalu, sai su ce, aina ma kuntum tad'una min dunillah? Sai a dinga ce musu, ina waɗannan mutanen wanda kuke bauta musu ba Allah ba, ina suke? Qalu dallu anna, sai su ce ai sun ɓace mana, ba ma ganin su, mun neme su mun rasa su. Saboda tashin kiyama, wato halin da mutane za su shiga a kiyama, tsananin da yake cikin alkiyama, sai su ce sun duba su, sun duba su ma ba su gan su ba. Ma'ana qalu dallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. A wannan lokacin kuma sai su shaidar da kansu cewa lalle ba su sun kasance kafirai. A da a duniya ana musu wa'azi, sun ƙi su karɓi wa'azin da ake gaya musu. To amma a ranar lahira, tunda sun ga cewa babu wani abu, ba makawa, dole, to sai su tabbatar wa kansu ce su ai kafirai ne. To a lokacin kuma matsalar shine wannan tabbatarwan ba zai musu me, ba zai musu amfani ba. Ya Allah ya ce na'am.
قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Na'am. Mu je gaba.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخريهم لأوليهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
قال لكل
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
وقالت je gaba. وقالت.
وقالت أوليهم لأخريهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Allah ramma, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A wannan ayoyin da zamu shiga, ayoyi ne waɗanda suke da alaƙa da na farkon da na biyun, wanda idan muka fara ma lokaci ba zai kai mu ba. Sannan kula da 'yan uwanmu da suke waje suke jira, za mu tsaya a nan. Insha Allah gobe za mu fara bayani akan waɗansu mutane wanda za mu ji nau'in irin mutane. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure na ƙarancin ilimi da tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Akwai mata da take son addu'a, ta ba da 1000.
نعم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا.